A wannan bidiyon na yau zan yi mana bayani ne dalla-dalla yadda ake yin bidiyo na UGC advertisement, talla kenan da AI. So a taƙaice dai, in aka ce muku meye UGC, ana nufin Users Generated Content, kamar yadda yake UGC. So talla ce dai misali wadda ba kamfanoni ke yin ta da kansu ba, so amma wani abu ne wanda yanzu yake trending, ko in ce wata hanya ce ta samun kuɗi wadda in har ka fara yin wannan hanyar za ka rinƙa samun talloli daga kamfanoni, suna contacting ɗinka, suna ce maka, "Da Allah tallata mana abin nan namu." To ba wai talla ba ce kai tsaye. Misali shi kamar yadda kuke gani, product ne za a baka, ko kai unboxing ɗin shi, ko kuma ka nuna amfanin shi, ko kai duk wani abu da za ka yi dai a kallon kyamara a matsayin kai kake ɗauka da kanka kana yin shi. To haka yake, wanda akan yawan ba mutane suna yi normally, a mutanen gaske kenan. So amma yanzu zuwan AI ya sa kuma abin ya ƙara sauƙi, yadda kamfanin da dama yanzu suna amfani da masu AI domin a tallata musu wa'innan kayan nasu ba tare da sun yi spending sosai ba. Kamar yadda kuke ganin wannan dai, na yi shi ne, kuma kun ga turare ne, kuma take nuna irin ingancin shi da sauransu. To duk abin da ake magana dai a UGC kenan, ba wai turare kaɗai ba, takalmi ne, hatta turaren ne, lemu ne, man shafawa ne, kai duk ko wani product dai wanda ka san zaka yi ɗaga ka nuna mutane, ka nuna mai ingancin shi, waya ce da sauransu, duk ya faɗa akan UGC. Shine na ce yau zan nuna muku yadda za mu yi amfani da AI, kuma AI ɗin ma za mu yi amfani da Flow ne, Google Flow, kuma mu yi amfani da agent don mu nuna muku yanda za ku samu sauƙin amfani da shi ba tare kun sha wahala ba. So matakin da za mu fara, mataki na farko shine mutum ya mallaki product ɗin, hoton product ɗin da yake son zai tallata, ko ma wani iri ne zai kasance ka mallaki hoton shi, kuma ka san meye wannan product ɗin, saboda ya kamata ka gaya ma agent ɗin wannan product ɗin kaza ne. Sannan kuma mataki na biyu, waye zai tallata maka shi? Shin za ka ƙirƙire shi ne da AI, ko kai ne za ka yi amfani da hotonka ka tallata wannan product ɗin? So kamar yanzu misali yanda muke da celebrity mu ma a cikin AI ɗinmu, kamar irin su Aisha da sauransu, mutum yana yin amfani da su domin su tallata, ko kuma kai amfani da hotonka. So ba tare da ɓata lokaci ba, mataki na farko, kamar yadda kuka nace muku, ku mallaki product ɗinku da kuma wanda zai tallata wannan hajar taku, ko wannan zai tallata wannan product ɗin da kake son ka tallata da shi, wanda ka tallata ma wani kamfani yanzu ka ba su suka gani ya burge su, wani ma zai iya, ko kuma kai misali kawai ka zama content ɗinka ne kawai yin UGC content kana yi, kawai kana ɗaura kawai a TikTok ɗinka ne, a duk pejin ka na Facebook ko wani abu. To a haka kana ɗaura shi ɗin nan fa, nan take za ka ga kawai wani kamfani ya contact ɗinka ya ce, "Da Allah kana muna son kai mana, ka tallata mana, kai mana UGC content na product ɗin." So kun ga abubuwa ne, akwai opportunity da dama a wannan harkar. Shi yasa nace bari in kawo mana shi ya zama musamman shi ma domin mutane da dama za su iya amfani da shi kuma su ƙaru. Kamar yadda kuke gani, gashi zan shiga Google Flow ɗina, wanda kowa ya riga ya san da Google Flow inda muke shiga shi, ba sabon wani abu ba ne ba yanzu a wurinmu. Idan muka shiga Google Project, za ka shiga kamar yadda kuke gani, gashi na shiga da na danna new project, gashi nan ya shigo da ni ciki. To da ya shigo da kai ciki, haka zai kasance maka idan a waya ka shiga kenan. So bayan ka shiga a waya a haka, to abin da za mu yanzu mataki na gaba shine za mu maida shi zuwa desktop, saboda muna son mu yi amfani da agent ɗin da zai mana wannan aikin, wato wannan agentic ɗin da kuke ji, saboda wannan hanya ce mafi sauƙi yanzu da za mu rinka amfani ta, wadda ba sai mun sha wahala mun je Chat GPT mun ta fama ba, mun ta waye waye. Mu zo guri guda kawai mu ƙirƙiri komai namu a ciki, da bidiyon mu da prompt ɗin mu da komai. So da ga yana abin da zan kawai, kamar yadda na gaya muku, wannan yan ɗage-ɗagen za ka taɓa idan ka shigo desktop, in za ka maida shi wannan desktop site, gashi. To da zaran ka maida shi desktop site kamar haka zai buɗe maka, zaka jira ya loading. So bayan ya buɗe maka haka, abin da zaka lura shine zaka tale shi haka. Idan ka tale shi, zaka tai can ƙasa, za ga gurin da za a ce ma agent nan, kun gani ko? So agent za mu yi amfani da shi. Bari in ƙara nuna muku shi da girma ku gani. Kun ga agent za mu yi amfani da shi. So mai agent ya ce maka kuma cewa, "What do you want to create?" Me kake son kai creating a nan gurin? Saboda haka abin da za ka yi, sai ka ce kafin kai komai kawai kana da dama product ɗinka, kana da kuma character da za ka yi amfani da shi. Saboda sai ka je ka kawo su a ciki. Su ma kawo su za ka fara yi, sai ka fara kawo su nan ciki kamar yadda muke kawo a Google Flow. To saboda haka abin da za mu yi, za mu zo gurin uploading ne, wannan gurin plus sign ɗin da wannan gurin plus ɗin da kuke gani, shi za mu taɓa. Da mun taɓa shi, zai ba mu dama ya ce mana mu uploading. Yawwa, za ku ga gurin upload to media, kun gan shi nan, zai fito muku a nan gurin. To da shi za mu yi amfani domin mu kawo hotunan mu daga cikin wayan mu wanda za su sauka a nan mu yi aiki da su. So yanzu zan je in ɗauko su a cikin wayata.
Yau wato kamar yadda kuke gani, gashi na zaɓo abubuwan da zan amfani da su. Ga su nan, hotuna ne guda biyu, da hoton wadda za ta yi min talla, in namiji ne kana iya sa namiji, da hoton kuma product ɗin da nake son in tallata. To saboda haka ga su nan kuna gani, ga su nan ɗaya, biyu, ga su nan suna loading a nan gurin. To yanzu zan bari su sauka. Shine wannan ake ce ma upload to media. Wato ka kawo su, ga yanan media tana uploading, za a yi uploading ɗin sauka akan Google Flow, wanda dama kun san haka ake yi. So bayan sun yi uploading, za ku ga ga su nan. Kun gani, ga su nan a nan sama. Kun gani, gashi ina son zan tallata wannan humrai da kuma wannan nake son ta tallata min kuma humrai. To saboda haka bayan na mallake su haka, sai in dawo gurin agent ɗina a nan da kuke gani. Nan gurin agent ɗin sai in jawo shi haka. Idan na jawo shi haka, sai in zo gurin wannan plus sign ɗin yanzu. To da na taɓa plus sign ɗin, yanzu a bani dama in ɗauko wannan hotunan. Ga yanan, da ka danna wannan plus sign ɗin, za ka ga su nan an baka dama za ka iya taɓa duk wanda kake so. Misali na taɓa wannan, za ku ga ya sauka a nan gurin. Kun gani ta sauka ko? To sannan sai kuma in ƙara ɗauko shi kanshi wannan turaren, shi ma sai in sa shi a nan gurin. To bayan na sa su a nan gurin guda biyun haka, so sai in zo in rubuta mai agent ɗin nan abin da nake so in yi a nan gurin. To sai ku yi la'akari da abin da zan rubuta. Sai in ce mai misali, I want to create a, kun gani, UGC ko, I want to create a UGC product advertisement, misali product, kamar yadda kuke gani, advertisement for this humra. Kun gane ko? To abin da aka rubuta kenan, made by Harmony Scent, sai in sa sunan wanda ya abin, made by, misali, Harmony. Ya danganta wanda kake son za ka yi ma abin, kun gane? To sai kuma ka ce and I want to, duk abin da kake so da ya gaya mai, and I want to use this character for the advertisement. Ko kuma ka ce, sai kuma ka ce kana so kuma da Hausa kake son a yi magana, I want the character to talk in Hausa language very natural. Ka ɗan ƙara da abin da za ka ƙara don ta yi kamar daga ita ce ɗin, kun gane? Very natural. To kamar yadda kuke gani, gashi na rubuta shi haka. To wai ba daga nan ba za a yi min bidiyon, kawai dai matakin farko ne, dan in akwai gyara duk za ka iya gyarawa. Kun gani abin da na rubuta? To sai kawai in danna wannan ɗan abin nan ɗin da kuke gani, wannan ɗan MT aka kuɗa man, wannan ɗan aron farin nan, ga yanan kun gani na taɓa shi ko? To na taɓa shi, ga yanan agent ɗin za ku ga ya fara aiki a nan gurin. Za ku ga ya fara wani yan wani abu, gashi nan a nan ko? Hai, wannan mutanen yawa. Ga yanan za ku ga ya fara mana wannan alama ce nan, thinking. Agent ya fara thinking a nan gurin. Za ku ga ga yanan ya fara thinking ko? To da ya fara thinking, za ku ga ya kuma buɗe gurin aiki. Yanzu nan thinking yake, saboda ka bashi wa'insu abubuwa ne guda biyu, ka ce kana son za ka yi wani aiki, to dole sai ya yi tunani, sai ya ga ta ina zai ɓullo ma abin. So ga yana a nan ƙasa yana thinking, kuna gani gashi nan a nan ko? Can ƙasa da yake mun maida shi desktop ne, saboda haka dole ya kasance abin sai ana yan tale-tale kamar yadda kuke gani. Gashi in na talo shi, za ku ga gashi nan, kun gani agent ɗin yana drafting ad concept. To wannan ba ka da wani tashin hankalin wai kai ya ake haɗa wai wani UGC wai advertisement. A da agent ya ishe ka. Kakka ɓata lokacin ka ba kanka wata hala, ka kawo kai product ɗinka kawai, da wanda ka kawo product ɗin da wanda kake son zai maka tallar kawai, ka ƙyale agent ya aikin shi. Wannan sauƙi ne ya zo mana na musamman. Shi yasa na ce zuwan wannan Google Flow agent ɗin dole za mu fasa shi sosai, mu yi fashin baƙi duk wa'insu content da suke ba mu wahala. Yanzu za mu dinga amfani da shi nan gurin domin mu sauƙaƙa ma kanmu gurin aiki da shi. Haka idan wannan ne bidiyon ka na farko ka ci karo da mu, ka tabbata ka yi subscribing da mu, saboda da wannan harkar za mu ƙara sauƙaƙa muku ayyuka da dama da za ku rinƙa yi ba tare kun sha wahala ba. Yanzu dai kana gani agent ka ba kawai, na ba agent ne kuma yana ta surutu na, kun ga ba ruwana da wani abu, kawai dan statement ɗin da na bashi kenan. Kuna gani fa, "I want to create a UGC product advertisement for this humra made by Harmony Scent." Kun gani, Harmony Scent gashi nan.
Ga nan komai a rubuce. So saboda haka ga nan suna ƙoƙarin yi min abin da suke min. Kun ga me yake samun a nan? Refining initial oversized. So duk nan tunani ne fa agent yake yi. Ga nan har ya gama tunanin shi, ya yi drafting duk abin da zai yi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan fa komai ya fita. Kun gani, "I have drafted USVY storyboard, Y UGC storyboard kaza kaza for Harmony Scent Humra Brown featuring character from YYY." Ga nan an ce character Zahara ce sunanta. Waye ne take cewa "Assalamu alaikum, salamu alaikum kowa, yau zan gaya muku sirrin da ya sa kullum nake ƙamshi kamar sarauniya." Kun gani bayanin wanda za a yi kenan a ciki. Kun gani, ga ya kaka maka komai dalla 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 dalla, ya gama maka komai yanzu. To yanzu nan gurin sai ka ce mai to kana son kai within 30 second kake son abin, sai ka ga mai a nan gurin kamar chatting ne za ka rinka yi da shi, kuma a nan zai ma bidiyon ka da komai. Sai ka ce "I want the video duration", kun gane, "to be 30 second", kamar yadda kuke gani. Kawai sai ka tura mai. At least kana gaya mai yadda kake son tsarin bidiyon ka zai kasance. Saboda haka gashi nan ka tura mai, zai ƙara tunani ne game da harkar. So saboda dama ka san nan in baka subscription da Google Flow ba, ka san dama dai 50 suke baka da rana, kuma da Omni kake son za ka yi amfani. To saboda haka sai ka gaya mai tun nan ka san dama bai wuce sakan 30 ne za ka samu a wannan account ɗin. Saboda haka duk kai mai gwari-gwari yanda zai fahimce ka. Yanzu ga yanan na gaya mai, kun ga zai san duk nazarin da zai yi. Sannan kuma ka rinka karanta abin da yake baka. Kamar yadda ƙarshen nan shine tambaya ta ƙarshe za ku je yana faɗi. Kamar yadda ya ce, "Does this script and the dialogue feel natural to you?" Tambaya yake, shin wannan statement ɗin da aka yi, wannan script ɗin da aka tsara min da kuma maganganun da aka yi a ciki ya yi min daidai, natural da aka bani? In ya yi min, sai in ce to i ya yi mini. If you are happy with it, we can improve on the creating visual storyboard. To kun gani nan gurin in ka karanta wannan abin za ka san abin da yake tambayar ka. So haka sai ka ce yes. Misali tambayar da ya maka nan ce na yake son ka bashi amsa. Yes. Sai ka ce "It feel natural for me, natural for me." Kamar yadda kuke gani, sai ka tura shi kawai haka. Saboda abin da ya tambaye ka kenan, kuma abin da yake son ka bashi amsa kenan. To saboda haka dama duk abin da ya ƙare nan ƙarshe alama ce AI ɗin yana son ya tambaye ka wani abu wanda ka karanta shi ka san me yake tambayar ka. Yawa in ka karanta shi irin yana tambayar ka ne wannan tsarin da ya maka da maganganun da aka yi a ciki ya yi maka daidai kamar da gaske. To in ka karanta ga ya maka daidai shi kenan, sai ka ce mai yes, ya yi mini. So kamar yadda kuke gani gashi nan na ce yes, ya yi mini ɗin. Kun gani yake cewa to I'm going to, kun gani ga nan zai mun creating hotuna. Ya ce "I'm going to generate a visual storyboard grid to show how this scene will look." Kun gani hotuna zai fara maka, wanda inda nake jin daɗin wannan ya yake da suna ɗin kenan. Inda nake jin daɗin wannan agent ɗin kenan. Zai yi maka hotuna ya nuna maka yanda bidiyon ka zai kasance, yanda hotunan bidiyon ka za su kasance kafin ma a yi bidiyon kenan. Idan ya gamsar da kai a haka, sannan sai a matsa na gaba. To haka gashi nan kun ga yana mana a nan gurin hoton ne yake ƙirƙiran mana. Kun gani gashi nan ya kammala mana abin da zai faru a nan gurin. Yanzu in na zumo muku shi za ku ga ga yanda yake. Kun gani gashi ko? Kun gani, kun gani, kun gani, kun gani? Ya kuka komai ya fita yanda ya kamata. To wannan fa talla ce za a yi ta Humra. Kun ga yadda aka tsara mana shi. Kun ga ya tsara mana shi kuma abuna ya fita, storyboard ɗina ya fita yanda nake so. So bayan storyboard ɗin ya fita yanda kake so, yanzu sai ka ce I want, yana sai ka faɗi mai to "I want the video to cover 30 seconds. I want the video." To kamar yadda yake ce kun gani yanzu shi yana nufin da sakan 10 ma zai maka wannan hoton yake. A ni yayi min kaɗan wannan, at least sakan 30 zai fi ba da gam, zai fi gamsarwa. Kamar yadda yake cewa "Will you like me to kick up one video?" Yana ne duk wannan abin a yi shi a sakan 10, a gaskiya yayi kaɗan. Sai ka ce mai gaskiya you want I splitting ɗin shi into three scene. Sai ka ce I want, kai hira da shi kamar yadda kake so, "I want you to split the scene into three."
Kamar yadda kuke gani, each 10 second using kuma Omni. Kawai ka sa mai using Omni. Duk dan ka gaya mai fahimci abin da kake so. Yawa. Saboda haka bai yiwuwa a ce wannan abin da ya faru a sakan 10. Sannan kuma sai ka faɗi aspect ratio ɗin kake so. Sai ka ce kuma duk kai mai bayani and sai ka ce mai and I want 9 by 16 aspect ratio. Ko da Hausa kana iya mai maganan nan fa. Ba kun ga yanzu ba approving ne ba, amma dai yanzu na gaya mai ga tsarin da nake so. So dole zai tashi daga wannan nan tambaya ta yake in yi approving ne min bidiyon da za a caje ni sakan sha in credit 15. Na ce ban ma amsa mai ba. Yawa, ban ma amsa mai ba. Ka ga dama ka yi rejecting, ka danna wannan abin rejecting ɗin domin ya san baka buƙatar shi. Yawa, amma in ka danna approve, to kun gani yanzu sai yake cewa me? Kun gani yake cewa "I'm going to generate the first 10 second clip using wannan abun", wanda zai cazan mana. Me kuke gani? Kun ga yanzu cewa the first 10 seconds zai fara, saboda na gaya mai scene uku nake so. To yanzu zai fara mana na farko. Kun gani, kuma zai amfani da aspect ratio na tsaye haka. Kun gani ko? To so aka sai in danna kawai approve. Gashi nan wannan. To da na danna approve, yanzu zai mun bidiyo na farko. Kun gani, gashi nan zai fara mun bidiyon. Kun gani, gashi ko? Yawa, zai fara mun bidiyo na farko. Zan ga sakamakon da aka bani, kuma zai amfani da wannan duk character tamu da muka yi amfani da ita a nan gurin. To kun ga amfanin shi kenan. Yanzu ga yanan agent ne fa kenan, ba ruwanka, za ka yi abinka hankalinka kwance ba tare da ka wani sha wahala ba. Gashi nan yana mana, za mu jira bidiyon mu ya zama ready. Da ya zama ready, sai mu ga sakamakon da zai bamu. Yawa, gashi nan yana yi. Yawa, kamar yadda kuke gani, ga bidiyon ya zama ready a nan gurin. To zan iya kunna shi play mu ga sakamakon da zai bamu. Za ku ga gashi nan. Bari ku gan shi, ga nan zai play a nan.
Salamu alaikum kowa. Yau zan gaya muku sirrin da yasa kullun nake kamshi kamar sarauniya.
Kun gani, an min na farko kenan ko? Kun ga na samu na farko. To yanzu sai in koma baya. Kun ga na samu bidiyo na farko. To sawa sai in ce mai next scene kawai, sai in ce mai next ɗin. Na ga dama in ce min gaba ɗaya, amma sai in ce mai next, next video haka. Gashi nan, da na ce mai next video, shikenan, shi ma zai ci gaba da mun na gaban. Gashi nan za ku gani. Za ku ga ya ɗauka a nan gurin, sai min na gaba. To kuma da ya min wannan, shi ma sai kuma in ce min na ƙarshe. Shikenan, kun ga na haɗa sakan 30 ɗina cif cif, wanda kuma sai in zo in download ɗinsu gaba ɗaya, sai in zo kuma in jona su a cikin video editor ta, su tashi su ba da bai ɗaya kuma su bani abin da nake so. Kun gani me ya ce? "I'm going to generate 10 second again", wanda kuma Zara take abin da sai ka ce approve shi ma. Gashi nan shi ma na danna approve, shi ma kuma zai fara min na gaban. Kun gani? Abin bai da wani wahala, iyaka kawai approve za ka rinƙa cewa kawai shine aikinka kawai a nan gurin. Yawwa, gashi kuna gani an gama mun na biyun, shi ma zan kunna shi mu ga yadda yake. So amma kafin nan ina iya danna in ce I mean next. Amfanin na biyun shine ka kunna shi ma ga yadda yake. Amfanin kai ɗaiɗai shine zai baka dama ka tabbata abinka na tafiya yadda ya kamata. So in ka ga akwai gyara, kana iya kai gyara kafin a yi maka na gaba. Amma na ga dama in ce duka a yi min tun a farko magana da zan mai, in ce mini 30 second, 30 second, in kuma gaya mai each scene 10, 10 second, 10 second. So in ya tashi zai min su gaba ɗaya a lokaci guda ne. To amma yin ɗaya bayan ɗayan yana nan da ma'ana saboda ka ga me ake ma. Bari mu kunna mu ga wannan ɗin.
Wannan shine Humra Brown daga Harmony Scent.
Kun gani ko?
Ba kawai turare ba ne, wani irin ƙamshi ne mai daɗi da sanyaya zuciya. Gaskiya, kamshinsa ya daban ne.
So kun gani, kuma yanzu na akwai abin da in na ga dama zan gyara, wanda in na tashi zan iya gaya mai girman kwalbai, zan iya gaya mai size ɗin kwalbar tawa, saboda in ya tashi ya yi mai ita daidai da ita, saboda hoton da na bashi zai tunanin haka girman kwalbar yake. So amma in ka gaya mai size ɗin kwalbai, to zai kiyaye, sannan zai yi shi daidai da yanda size ɗin zai kasance cif cif, tamkar kwalbar gasken ce. So abin da za mu yi, sai mu ce mai next, next video. Kawai sai in ce mai next video, na ƙarshe kenan. So yanzu ga yanan za ku ga shi ma kuma zai ɗauka, shi ma kuma zai bani shi. Sai kuma mu haɗa duk, sai mu downloading duka guda ukun a cikin, sai mu kai su kuma cikin video editor ɗinmu, mu jera su kuma mu yanke abin da ya mana shirme gurin magana ko makamancin haka. Kamar na farko na ga ai an ina a ciki.
So sai mu kiyaye shi gurin yanke shi. Yanzu ga yana zai mana, kun ga ya ce finalizing, ga yana zai mun. Kun ga ya ce zai mun na gaban I'm going to, shi ma an kana so sai kai approving. Ga yana za a caje ka credit 15. So kuma ga shi nan shi ma sai ka danna approve. To da ka danna approve shi ma sai ka jira bidiyon naka ya zama ready. Gashi nan yana reading, kun gani, ga yanan zai fara. To da zaran ya gama sai mu downloading gaba ɗayan su, sai mu sauke su a cikin wayan mu. Yawwa, to kuna gani gashi ya gama mana na ƙarshen, shi ma sai mu kunna shi mu ga yanda yake. Gashi nan shi ma.
Duk inda na shiga, mutane sai tambaya ta suke, "Zahra, wane turare nake amfani da shi?" Asirin ya tonu, ku garzaya ku samu naku a Harmony Scent, ba za ku yi nadama ba.
Kun gani? Shikenan fa. Ya kuka gani? To sai ka dawo baya, sai ka downloading gaba ɗaya bidiyon ka hankalin kwance ka kai su. Ga yanan zan dawo baya gaba ɗaya. Shikenan, ga yanan na dawo baya, zan yi downloading videos ɗina gaba ɗaya tun daga na farkon, na biyun, na ukun. Kun ga yadda storyboard ɗin kuma ya kasance. So haka abin yake, bai da wata wahala. Ga yanan da ka danne shi kawai haka ka kunna shi sai ka downloading ɗin shi. Duk wanda ka taɓa za ka yi downloading abinka. Gashi nan zan downloading ɗin su ɗaya bayan ɗaya. Kamar misali ga wannan.
Salamu alaikum kowa.
Sai in danna. Sai in danna wannan ɗan abin da ke sama gashi, sai in selecting wannan size ɗin. Wannan 720 ɗin shine za a iya bamu. Kamar yadda kuke gani, ga yana ɗauke na yi downloading na farkon. Shi ma sai in zo in downloading na biyun, gashi shi ma wannan.
Wannan shine Humra Brown daga Harmony Scent.
Shi ma in danna shi. Kun gani gashi.
Ba kawai turare ba ne, wani irin ƙamshi ne mai daɗi da sanyaya zuciya.
Kun gani ko?
Gaskiya,
Gashi nan kuma na ukun.
Duk inda na shiga, mutane sai tambaya ta suke, "Zahra, wane turare nake amfani da shi?"
Gashi nan.
Asirin ya tonu, ku garzaya ku samu naku a Harmony Scent, ba za ku yi nadama ba.
Kun ga yanzu na gama ko? To yanzu sai in koma
Inda na shiga,
sai in koma video editor ta. Ga su nan kala kala, sai wanda ka ga dama ka yi amfani da shi. Ni da yake ina amfani da CapCut ne. Gashi nan na shigo CapCut ɗita, sai yanzu in jera su a layi. Gashi nan zan zo in jera su a layi gaba ɗaya uku, videos ɗin guda uku. Gashi nan zan ɗauki na farko ne wannan. Ga nan na biyun shi gashi nan, ga na ukun shi nan. Sai in sauke su kamar yadda kuke gani gashi. Ga su nan suna loading za su sauka. Kamar yadda kuke gani, ga su nan sun sauka sakan 30 ɗina cif cif. So amma za ku ga akwai inda zan yanke saboda shirmen da aka yi mun. So bari in kunna mu ji.
Salamu alaikum kowa. Yau zan gaya muku sirrin da ya sa kullun na. Yau zan gaya muku sirrin da ya sa kullun nake kamshi kamar sarauniya.
Kun ji to inda take. To kun ji inda take ton kullum kullum kullum. To daga nan ne sai ka samu yadda aka gyara.
Salamu alaikum kowa.
Bari mu gani.
Yau zan gaya muku sirrin da ya sa kullun ya sa kullun na.
To kun
Yau zan gaya muku sirrin da ya sa kullun nake kamshi.
To kun gani kullun ɗin, daga kullun ne aka samu matsala.
Yau zan gaya muku sirrin da ya sa kullun na. Yau zan
To kun gani gurin kullun nan ne sai mai haka.
Yau zan gaya muku sirrin da ya sa kullun nake kamshi.
To kun gani.
Kullun nake.
To saboda haka sai mu zo daidai gurin kullun ɗin nan. Kun ga nan ne aka ɗan samu aka siye tan ina, sai mu cire shi haka. Bayan mun cire sai mu kunna mu ji akwai inda za mu iya zarewa. Bari mu gani.
Muku sirrin da ya sa kullun nake kamshi.
To kun ga kullun ɗin tana da yawa.
Da ya sa kullun na.
Wannan ma sai mu ɗan cire wannan kullun ɗin ta nan gurin. Wannan wani aiki ne mai zaman kanshi, amma dai ina son in yi ne ku gani.
Muku sirrin da ya sa kullun nake kamshi kamar sarauniya.
Kun gani?
Wannan shine
Kun ga wannan yanzu na yanke inda ke da shirman, bari ku ji to.
Salamu alaikum kowa. Yau zan gaya muku sirrin da ya sa kullun nake kamshi kamar sarauniya. Wannan shine Humra Brown daga Harmony Scent. Ba kawai turare ba ne, wani irin ƙamshi ne mai daɗi da sanyaya zuciya. Gaskiya, kamshinsa ya daban ne. Duk inda na shiga, mutane sai tambaya ta suke, "Zahra, wane turare nake amfani da shi?" Asirin ya tonu, ku garzaya ku samu naku a Harmony Scent, ba za ku yi nadama ba.
Kun gani ko? Shikenan, sai kawai kai exporting ɗin shi ka fidda bidiyon ka. Ku je kuma ku jarraba yanzu. AI.